Idan mikiya.
Hello Mangul. A karya gada kuma a gina katanga duk a lokaci guda? How can that be possible, Mangul?
Wani Zara'u, ya bayanin magana ku da Iliya ne? Na ji shiru.
Ai baba ya ƙi yarda da zancen auren nan duk da son da muke wa juna.
To, amma ko Iliya mutumin kirki ne, ga gaskiya, ga riƙon amana. Shi Iliya ma ga addini wallahi. Me yasa?
Wai saboda bambancin fahimta.
To, magana fahimta ta shigo kenan a ciki. Amma Abban Sajjad, ka ji ka yi shiru baka ce mana komai ba.
To, kin san ni idan aka ce abu ya haɗu da maganar bambancin fahimta ko kuma aƙida, ban cika son sa kaina ciki ba. Shi yasa kika tun ɗazu ɗauke ta maganan ku ban sa muku baki a ciki ba.
To ai shi kenan. Allah ya kiyaye.
Ah, ina ganin ma zan zo in wuce domin na riga na gama abin da nake yi.
To shi kenan.
Rashin haɗin kan mu makircin aduwan mu ne.
Wato dakta, al'amarin rashin haɗin kan musulmi a ƙasar nan yana ɗaure min kai. Kullum za ka ga abin kamar ya lafa, amma sai ka ga lokaci ɗaya ya ta'azzara kamar za a yaƙin duniya. Idan ka ji wannan ɓangaren na jifin wannan ɓangaren da mayagun kalamai.
Masu girman kan duniya kairinsu ne.
Ta ji kai shiru.
Wato abin da ya faru yau a gidana ya ɗaure min kai. Wata baiwar Allah ce tana son saurayinta, shi ma yana son ta, amma saboda kawai mahaifinta yana da bambancin fahimta da saurayin, ya ce ba za ta aure shi ba. Kuma tana matuƙar son shi, shi ma yana son ta. Da sauran irin kalaman da nake ji malamai musamman wajen wa'azi suna jifan junansu da shi. To wannan dalilin ya sa kai na ce kai bari in zo in samu dakta domin ya min fashin baki akan wannan al'amarin don in samu mafita.
Mubarak, an ɗau shekaru ana makon haɗin kai a ƙasar nan, amma sai muka ƙi mu bashi muhimmanci saboda kawai ba mu muke shiryawa ba. Wannan shine babban kuskuren da muka tafka.
Kamar yaya, dakta?
Bayan dogon bincike da na yi na nazari da ilimi, na gano cewa shi wannan makon haɗin kan shi ne zai kawo mana ɗinkewa a tsakaninmu.
Kai dakta, ko dai ka samu wani sauyin ra'ayi ne?
Wato Mubarak, idan mutane intellectual suna nazari irin wannan, wato suna nufin sai dai mafita ta biyo ta hannunsu ko kuma ta biyo ta hanyar da suke so, to fa babu ranar da za a fahimci juna.
Masu jan kunne su ne matsalar ƙasar mu.
To dakta, what next?
A Mubarak, ni dai na yunkura, ina ji na kamar ina tare da wa'ancan mutanen. Zan yi apply ɗin duk wani method da ya dace domin haɗin kan al'umma.
Gaskiya dakta, ka ɗauko dala ba gammo. Haƙiƙanin gaskiya ina son haɗin kan musulmi, amma dakta, wannan hanyar da ka ɗauko ta yi tsauri da yawa. Allah ya bada sa'a.
Rashin haɗin kan mu makircin aduwan mu ne.
To, ni Alhaji Dauda na gina wannan masallaci ne saboda Allah, domin musulmi su haɗu su dinga yin sallah a cikinsa ba tare da la'akari da wata ƙungiya ba. Sakamakon rikicin da yake tasowa, to shi ne dalilin da ya sa na tara wasu manya daga cikinku domin a shawo kan wannan matsala tun kafin a buɗe masallacin nan. Da haka Akwai buƙatar ɗaya bayan ɗaya a cikin kowa ya yi magana domin mu ji abin da zai ce.
To alhamdulillah, Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. A bisa bayanin da kai, ka gina wannan masallaci ne domin musulmi su riƙa yin sallah a cikinsa. To a bisa wannan dalili shine mu ba za mu amince ba ka ba wa'annan mashirkan masallaci.
Rashin haɗin kan mu makircin
Ana maganar masallaci, gurin da za a ambaci Allah da manzan Allah, wa ike ta wannan mushrika?
Yanzu so kuke a ɗauki masallacin a danƙa shi a hannunku ku ci gaba da bautar iyayen gijinku?
Subhanallahi. Tir da waɗannan kalaman naka. Ya za a yi musulmi wanda ya shaida da kalmar la ilaha illallah ka ce na bautar wani Allah?
Ka ji ruɗaɗɗe. Tun yaushe zantukanku da kalamanku suka fitar da ku daga musulunci? A dai dawo kan hanya.
Alhaji Dauda, mu a wurinmu, a matsayinka na wanda ka gina wannan masallaci, a shirye muke mu amshi dukkan wani hukunci da zaka zartar akan wannan masallaci.
Rashin haɗin kan
Yanzu haka za a samu haɗin kan ba mai sassauta ɗan uwansa?
In sun haɗa mu faɗa su kwashe dukiyarmu, don arzikinmu suke burin su shigo ƙasarmu. Masu jan kunne su ne matsalar ƙasarmu. Mi hattara, mi hattara, mi hattara.
To yanzu dan na ji abin da kowa ya ce. Saboda haka za ku iya komawa. Insha Allah ba da daɗewa ba za ku sake dawowa domin mu shawo kan wannan matsalar. Tunda mu muna neman mafita ne domin a zauna a haɗa kai a samu kyakkyawar fahimta a tsakanin al'umma. Saboda haka zuwa wani lokaci insha Allahul azim za a sake kira ku sai mu sake haɗuwa.
Faɗa tsakanin mu cika burin magautanmu ne. Mu dunƙule mu fahimci dukkan ci gaba ba za ya samu gare mu ba in ba mu har haɗa kanmu ba. In mun ƙi turawa su zo duk su wargaza mu gaba ɗaya.
Abban Sajjad, wani me yake faruwa ne? Sai in ta ganin ka dai ka canza ba kamar yadda na saba ganin ka ba. Lallai akwai abin da yake faruwa. Ka gaya min mana.
Nuratu, wato wani abu ne ke dagula min lissafi. Na rasa ta yadda zan bullo ma abin. Amma yanzu idan na baki labari, za ki iya fahimta. Dakta, ya aka yi na ga ka fita daga wajen taron da ake yi ba tare da an kammala ba?
Ai Mubarak, wannan al'amari maimakon ya haɗa kan al'ummar musulmi sai zama rarraba kawo kansu ne ma yi, kamar da kai ma ka fahimta.
To dakta, ya kake so a yi?
A'a, ba dai ya nake so a yi ba, me ya kamata dai a yi?
Ina jin ka.
Wato Mubarak, neman haɗin kai na haƙiƙa ba yana nufin kowa ya aje fahimtarsa ba ne, sam ba haka ba ne. A matso da mabambantan fahimta, a tattauna ta ilimi, a gano ta ina ne suka haɗu da inda suka rabu, kuma a ringa yi akai-akai. Da haka za su fahimci juna da girmama kowane ɓangare.
Kuma ta nan za a gano abubuwan da suka haɗa mu mu musulmi ya fi wanda suka rarraba mu muhimmanci. Kuma a nan za a gano su waye suke cin ribar wannan rarrabuwar tamu. Kuma a irin wannan wuri ne za mu tattauna matsalolinmu da suka shafi al'ummarmu da kuma addininmu da yadda za a warware su, Mubarak.
To amma dakta, a irin wannan al'umma da ta yi nisa ba ta jin kira, ta yaya kake ganin hakan zai yiwu?
Mubarak, muna da abin koyi akan wannan al'amarin, kuma na yi maka bayanin su fa. To ya zama wajibi waɗanda suka fahimci mafita su nuna waɗanda ba su fahimta ba, komai wahalarsu, kuma komai nisan da suka yi, a yi ta kira har sai sun ji. Mubarak, ina neman taimakonka akan wannan aikin alkhairin. Ka yi tunani.
To saboda haka ke ma ina neman taimakonki akan aikata wannan abin alherin.
Abban Sajjad. To ka sha ruwa mana, ko za ka ɗan ji sanyi a zuciyarka.
Na gode.
Mubarak, ai ni ma da haka nake. Ba na ƙauna na ji komai daga gare su, balle na saurare su, har na ji ina sha'awar kusantar su ma. Akwai wani abokina, Professor Hashim, lecturer ne, ya taɓa gayyata ta cin abinci, wato Sallah feast. Gaskiya tun daga lokacin tunanina ya canza game da mutanen nan. Bayan an tashi taro, Professor Hashim ya ɗauko ni a mota. Wato Professor, abin da na ji na gani yau gaskiya wani abu ne da ban taɓa tsammaninsa ba.
To, Dokta, kamar mene ka ji kuma ka gani wanda ya baka mamaki?
Na gamsu cewa ninanci, wato son kai, shine babban naƙasu ga al'ummar nan tamu. Game da magana nan da muke yi ta haɗin kai, gaskiya na fuskanci akwai lauje cikin naɗi. Game da jawabin nan da na ji, na fahimci lallai akwai ɓoyayyu wanda suke ruruta wutar rarraba a cikin al'ummar nan tamu. Kuma tabbas wannan ɓoyayyun su suke cin riba wannan rarrabar tamu. Ai Mubarak, tun daga lokacin tunani na canza game da mutanen nan. Wato Mubarak, na fuskanci mutanen nan masu son kawo gyara ne a cikin al'umma. Domin daga cikin ayyukan da suke domin kawo gyara cikin al'umma, akwai ba da jini da suke yi kyauta ga asibitoci don taimakon al'umma, da kuma aikin gayya da suke yi don tsaftace muhalli da sauran ayyuka ma.
So, Doctor, what is your next plan?
Hello, Magul. Yes, yana nan. Okay. Django. Magul.
Hello, Mabul. Wani abu ne wannan wanda mu ba mu san shi ba? An gama. Za mu aikata duk abin da ake buƙata mu aikata shi kuma akan tsari.
Dr. Muktar, Lallai kafin ganin wannan takardar na samu labarin irin yunƙurin da ka yi, kuma abu ne mai kyau. Abin ya yi kyau sosai. Ina maka fatan alkhairi. Allah ta'ala ya taimaka. Kuma ƙofa abu take a duk lokacin da ke neman wata shawara ta ƙarfafawa, za a taimaka maka. Sai dai kuma na lura kaman fuskanka akwai damuwa. Ko me ya faru?
Wato Profesa, a kan wannan yunƙuri namu mun zauna da mabambantan fahimtoci daban-daban da ƙungiyoyi duk akan wannan al'amarin. Amma daga ƙarshe na yi karo da wani al'amari da ya girgiza ni.
Dokta, idan ka iya fahimtar abin da ke shiga, abin da ke tsakanin al'ummar musulmi, abin da ya haɗa su ya fi abin da ya raba su muhimmanci. Dukkanmu al'umma mun yi imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai kuma hisabi. To menene ya bambanta mu?
A lallai kan babu.
Yawwa dokta, ka ji magana kenan. Idan ka ji saɓani irin wannan, to ba a raba ɗaya biyu. Akwai son zuciya a cikin labarin.
Wato Profesa, a gaskiya na waraka daga damuwar da na shiga domin na fahimci wannan jawabin da ka yi min. Ai alhamdulillah.
Idan mikiya, idan mikiya.
Mubarak, ashe haka al'amari ya faru?
Wallahi dakta, kaga abin da ya faru da mu.
Kai, ashe abin bai daɗi ba. Sorry, bari in gabatar maka da abokin tafiyata. Wannan da kake gani sunansa Speta Usman Baba. Kuma jami'in 'yan sanda ne masu binciken laifuffuka. Kuma mun zo tare da shi ne sakamakon insha Allahu zai ba da gudunmawa akan wannan al'amarin da ya faru a gare ku.
Gaskiya dakta, na ji daɗi. Na gode, Allah saka da alheri.
Sannun ku ne.
Yawa sanar Teta.
Ya fargaba?
To, fargaba gashi nan muna ciki gaskiya.
Allah ya kare gaba.
To amin ya Allah.
Malama, bari in fara da ke. Ko za ki iya tuna abin da ya faru ki faɗa mini?
Abin da zan iya tunawa dai shine. Waye? Waye? A'a, waye yake mun bugu? A'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Su waye ku, me kuka zo yi? Su waye ku, me ya kawo ku, me na yi muku? Kar ku kashe ni.
Ina mijinki yake?
Mijina? Mijina baya nan.
Ina Mubarak?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me na yi muku?
Ke!
Na'am.
Kada ki kuskura ki mana ƙarya. Idan kika yi mana ƙarya, sai na fara yanke numfashinki kafin namijinki.
Ke!
Na'am.
Ki faɗi gaskiya ko in fasa kanki.
Shiga ciki ka fito min da shi.
Makircin aduwan mu ne.
Kin ga in kika yi kuskure aka fito da shi, za ki sha mamaki.
Da Jango. Da gaske ne baya ciki. Yaya?
La ilaha illallah. Na tsugunna da Allah ku haƙuri. To kuma daidai wannan lokacin dai da na duba sai na ga ba su, sun ma tafiye su sun bar gurin. Abin da dai ya faru kenan.
Ko za ki iya gane siffofinsu da yanzu za ki gansu?
Kai, ai bayan da za in iya gane siffofinsu saboda gaskiya a lokacin a ruɗe nake, ina cikin tashin hankali.
Malam Mubarak, kai kuma me ya faru da kai?
Hello?
Mubarak.
Nuratu.
Ba ka ji na?
Ya aka yi?
Yauwa, wasu mutane ne suka zo gida yanzu yanzun nan.
Yanzu abin da ke faruwa kenan?
Hello?
Hello? Hello? Nuratu? Hello?
Haka na samu na ɗan escape ya zama tuna tsira daga gare su.
Malama Nuratu, kika ce mutane nawa ne?
Su biyu ne.
Kai ma ka ce mutum biyu ne.
Tabbas su biyu ne.
Dokta, ina ganin duka mutane ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Abin mamaki.
Gaskiya.
Kuma wannan yankin namu gaskiya baya cikin yankuna da suke fuskantar barazanar kidnappers da sauran 'yan ta'adda.
Gaskiya.
To, abin da zan ce muku shine ku kwantar da hankalinku. Akwai matakan da za mu ɗauka. Za mu ƙara muku 'yan sanda, mu ƙara muku tsaro a layin naku. Sannan kuma kai shawarar da zan baka, ka rage zirga-zirga. Malama, sai a ƙara haƙuri ko? Ƙara haƙuri, in Allah ya da komai zai wuce. Muna nan muna iya ƙoƙarinmu a bincike. Sannan ku Dakta, ina ganin ai shi kenan ko?
Eh, ba wani abu insha Allah.
To za mu sai mu.
Okay, to, Dakta. Thank you very much. Na gode.
Na ji daɗi da kuka amsa gayyatata kuma kuka karama ni, kuka amsa gayyatata kamar yadda na umarta ku zo a ɗaiɗaikunku ba tare da 'yan rakiya ba. Kasantuwar ku malamai magada annabawa, ku ne shugabanni na haƙiƙa, domin duk wata ɗaukaka a bayan ilimi take. Na gode da karama ni da kuka yi.
Dokta kenan. Ai ba wata gayyata zan gani da gare ka face na amsa mata. Ko da kuwa wannan gayyata bata faranta min a rai ba.
A gaskiya dakta, ba dan kana zaune a gurin nan ba da na tashi na fice. Dan mun darajar ka ce ya sa nake zaune a gurin nan.
To, na gode da wannan mutunci da nake da shi a idanunku. Da farko abin da muka sani ne Allah ya yi umarni da a cikin littafinsa mai tsarki cewa mai riko da igiyar Allah kar mu rarraba.
Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Kuma mun san inda Allah ya tsoratar da mu akan rashin haɗin kai a tsakaninmu. Inda Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku yi jayayya sai ku rarraba, ƙarfin ku ya tafi. Ku yi haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri.
Tabbas wannan faɗin Allah ne.
Sadakallahu azim. Daɗin zama da malamai kenan. Duk abin da za ka yi magana a kai sun riga sun san shi. Da waɗannan ayoyi guda biyu za mu gane rashin haɗin kai a tsakaninmu duk shi ya jefa mu wannan halin da muke ciki a yanzu, na ƙasƙanci da wulaƙanci da zalunci, wanda ba za mu taɓa fita daga cikin wannan al'amari ba har sai ran da muka bi Allah da manzansa.
A dakta, kana nufin in ajiye fahimta ta in bi tashi, ko shi ajiye fahimtarsa bitawa? Wayannan mutanen fa?
A'a, ba haka haɗin kai yake nufi ba ustaz. Ana nufin ka riƙe fahimtar ka, shi ma ya riƙe tashi. Mu haɗu a inda muke da mahaɗa, mu kuma girmama inda muka rarrabu. Ku ji tsoron Allah, ku isar da wannan saƙo ga mabiya.
Mu shiga hankalin makar da mabar su suwar gaza mu.
A Khalid Idris, ba ƙaramin gamsuwa na yi ba daga jin bayanin da dakta ya yi mana ba. Kuma lokacin da yake maganar na kalle shi da kyau, ina da tabbacin kalaman da yake yi daga zuciyarsa take fitowa. Fi sabilillahi yake neman haɗin kan musulmi. Nema na amshi wannan maganar da zuciya ɗaya. Na yi nadamar abin da ya faru daga baya na kafarta 'yan uwanmu musulmi. Lokacin nadama ya yi akan abubuwan da muka aikata a baya na al'umma, na cin zarafin al'umma. Sannan mu ƙudiri aniyar kyautatawa a gaba. Mu rungumi 'yan uwanmu musulmi, mu girmama fahimtar su, su girmama tamu, sai mu zama tsintsiya maɗaurinmu ɗaya, ƙarfin mu ya ƙaru, mu rinƙa magana da yawu ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa na kira ku, kasantuwarku makusantana, domin mu tsara shawarar da ta dace domin yadda za mu kira mabiyanmu su gamsu da wannan saƙo. Ba ku ce komai ba.
To,
Ni dai ba da abin cewa illa kawai na amsa wannan kira. Kuma abin da nake tunani shine yadda za mu a isarwa da mabiya wannan saƙo ba tare da an samu wata tangarɗa ba.
Khalid shi ne sunan da za ka riƙa amsawa a cikinsu. Ina buƙata ka yi min aiki tuƙuru har sai ka zama kusa da ustaz a cikin wannan ƙungiyar. Duk lokacin da ka ji zai yi magana akan haɗin kai da wani ɓangare, ka fanɗare, ka yamutsa duk lamarin, kar ka taɓa bari kai ya haɗu. Ko da kuwa za a yaga ƙungiyar kashi biyu ne. Kaga sai ka zama kai ne wanda za ka jagoranci ɗaya ɓangaren na 'yan tawaye. Daga lokacin abin da muke buƙata.
Yes, yes, yes.
Kai! Haka za ka je wurinsu ka rinka yes yes har su gane ka da wuri. Na'am za ka rinka ansa.
Na'am.
Idan mikiya, idan mikiya, idan mikiya, idan
Ga albashinka.
Idan mikiya.
Idan ka yi abin da ya dace, to wannan flashi.
Khalid, lafiya?
Ina fa lafiya, ustaz. Ka zo da wannan shirman. Mutanen da zindiƙancinsu da kafircinsu ya fito a fili, su kake kira da mu zo mu haɗa kai? To wallahi tallahi ba ni ba wannan zancen da kake, ba ni ba haɗin kai da wani mushriki. To bari ka ji, wallahi har abada ba da ni ba, ba zan saki tafarki na gari in kama shirme ba.
Abin da nake so ka lura da shi shine Khalid. Ka zauna akan fahimtarka. Ka bar su suma akan fahimtarsu. Haɗin kan ba zai taɓa ma'ana fahimtarka ba, ba zai taɓa imaninka ba.
Dakata, ustaz. Wannan zantukan naka da yaudara a ciki. Halama kuɗi aka baka don ka zo ka yaudari muminai. To wallahi wannan ha'incin ba da ni ba. Bari in gaya maka, ku fita ku je ku yi kira akan haɗin kan, ni ma zan fita in da'awa, ni da ku ma ga wanda zai nasara.
Faɗa tsakanin mu cika burin magautanmu ne.
Khalid. Khalid. Daras Khalid ɗin da na sani ne?
Shi ne mana ustaz.
Abin da nake so ku fahimta, haɗin kai a tsakanin musulmi da fa'idansa ba sabon al'amari ba ne, kamar yadda ya zo a ƙur'ani da hadisin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
da maganganun waliyai da malamai magabata, duka sun kwaɗaitar da mu akan riƙo da igiyar Allah baki ɗaya, sun kuma tsoratar da mu akan rarraba. To alhamdulillah, a wannan gari namu an samu wasu mutanen kirki da suka kirawo mu ya zuwa ga haɗin kai. Bayan sauraron jawabinsu masu cike da hikima, mun amsa musu. Ina mai muku bishara da kwanan nan za ku ga sauyi na zamantakewa a tsakanin al'ummar wannan gari. Mugayen kalamai da ake furtawa juna duka za su kau.
Alhamdulillah.
Za mu rungumi juna, mu riƙa magana da murya ɗaya, mu kuma fuskanci matsalolinmu da ƙarfi ɗaya insha Allah. To ko akwai mai wata magana?
Mai shiga hankalin
A karmakallahu, in dai ɗaya ɓangaren za su cika alkawari, to ai mu masu biyayya ne, karmakallahu.
Sirajo.
Ya Shek, sami'na wa adana.
Alhamdulillah.
Masu jan kunne su ne matsalar ƙasar mu.
Makircin aduwanmu ne, mi hattara, mi hattara.
To, ku ne masu tabligh ga al'umma. Abin da ke so in gaya muku shine ku ji tsoron Allah a dukkan al'amuranku. Kuma ku yi wa'azi bil hikimati wal mau'izatil hasana. Kuma ku yi koyi da jagora yayin tabligh ɗinku, wanda a lokaci guda yake isar da saƙon gwagwarmayar tabbatar addinin Allah tare da saƙon Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Kun gane ai. Sannan da kuma ƙarfafa tabbatar da haɗin kan al'umma a koda yaushe, ba kamar yadda da yawanku suke yi ba a yanzu. Sun yi watsi da saƙon gwagwarmayar, sai na mazhaba kaɗai suke faman fafatawa. Kuma haka yana mana nuni da kamar waɗansu na riƙe da linzamin fikirar wanda sun sha alwashin sai sun juya ta yadda suka so.
Kuma gaskiya ne Abba, da wannan ne ya kamata mu gane cewa tabbas da sa hannun maƙiya wajen kutso wannan ra'ayin cikinmu.
Makircin aduwanmu ne.
Kuma mawaƙa, na lura matsalar tana shafan ku. Yanzu kai Aliyu, yaushe rabonka da yin waƙar da take nuna mutane tsantsar manufar kiran jagora? Ka gani? Kai ma ka manta. Lokaci ya yi gaskiya da za ku sauya. Ke kuma Ruƙayya, ku ne marubuta a social media. Da alamu kuma yaƙin nan yana nema ya ci ku. Kun ruɗu da wasu da yawan ku yanzu kun tashi akan fikira salimiya. Dukkan ku kun koma gardadamin mazhabobi kawai, wacce babu ranar da za ta ƙare. Ya kamata mu fahimci cewa maƙiya su ne suke cin wannan ribar karkatar da muka yi. Domin yayin da muka juya fikirarmu zuwa gardadami na mazhaba, kun gani, su sai su ta cin karensu babu baka ko da yaushe. To ku hanzarta saboda lokaci kada ya ƙure muku. Na gode.
Duk dai da ina ganin hotunan ba su fito sosai ba, amma waɗannan mutanen ba su cikin kundin masu laifuka da suke hannunmu. Gaskiya ba sa ciki, ban taɓa karo da hotunan waɗannan mutanen ba. To amma abin da yake bani mamaki shine, Alhaji, kai kaɗai ne dama a gidan nan?
Wallahi ni kaɗai ne. Ka san yaran dama guda biyu ne. Shi babban namijin yana can Malaysia yana karatu. Ita kuma mai bi mishi tana karatu a nan jami'ar mu. Yanzu ma zancen da nake maka tana asibiti wajen mahaifiyarta, an kwantar da ita a asibiti.
Ok, sorry, Allah ya bata lafiya.
To amma officer, wai me tunaninka akan wannan abin da yake ta faruwa ne? An kawo mun hari, an kawo matata hari, yanzu kuma gashi dakta an kai mashi hari.
To ana kan bincike, amma wani abu da yake ɗaure mana kai shine cewa an kai hari har ofishin Alhaji, ko ba haka ba? To an ɗauke takardu, wasu muhimman takardu da kwamfuta. To kaga mutanen nan, inda a ce makasa ne kawai, ai ba za su je suna kwasan kwamfuta da takardu ba. Kawai dai akwai wani bayanai da suke nema.
To, ni ma na kasa ganewa.
Shin a ɗan kwanakin nan akwai wani ɗan yunƙuri da kuka yi na da abin ya shafi rayuwar wasu mutane?
To, ni dai a sani na ba wani abu. Amma dai a 'yan kwanakin nan akwai wani yunƙuri da muke yi na samar da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi da ma al'umma baki ɗaya.
To, wannan abu ne mai kyau wanda kuma ba wata barazana ba ce. Amma dai muna nan muna kan bincike. Na ganin to ana kan bincike, don haka mu ringa tuntuɓan juna dai akan koma dai menene. Su waɗannan hotunan da ka ɗauka za su taimaka sosai, za su zama point babba wanda za mu ɗora binciken mu a kai. Na ga ka turo min su ta WhatsApp.
Ok, zan tura ma.
Na gode. Na ga zan wuce.
Mun gode.
Mi hattara, mi hattara, mu shiga hankalin makar da
Hello? Eh, ina ji. Ina jin ka. Eh, haka. To, amma ina ganin da za a ɗan jinkirta mun mu ƙara samun mabiya. To, eh, a'a, ba matsala. Eh, ba matsala. To shikenan. To, ɗauka ma kawai an gama, za a aiwatar. Shikenan. Na gode. Na gode.
Ya mun fita mun bar gida a rufe, za mu dawo mu same shi a buɗe. Duk yanda aka yi akwai wanda ya shigo.
Jango, akwai wanda ya shigo.
Magul.
Gol.
Kusa kusa. Daman na gaya muku, wata rana sai na ba ku mamaki. Kun sanar da ni cewa kun yi hacking ɗin wayar Dakta da Ustaz. Haka ne?
Haka yake.
Ok. To abin da zai faru shine ku tura text a wayan Dakta ta hanyar wayar Ustaz cewa ya je masallacin idin bayan gari, zai samu Ustaz a can.
Masu girman kan Kairinsu ne, burinsu shi ne ruguje ƙasar mu.
Ka tura?
In sun haɗa mu faɗa su kwashe dukiyar mu.
Hello. Dakta. Ok, yanzu suka turo maka da text ɗin? Good. Kaga shirin mu yayi. Hacking suka daman, kamar yadda na gaya, sun yi hacking wayarka da ta Ustaz. To yanzu abin da nake so, ka riƙe wannan kiran. Bari in kira office yanzu nan. Dan riƙe. Okay. Hello? Zakariya. Yau yi min tracking wannan number da na turo maka yanzu. Yanzu yanzu ka turo min location ɗin nan. Yanzu yanzu nan.
Kamar yadda kuka sani cewa aikinmu ba mu yarda da kuskure ba ko kaɗan. Ana yin sa ne 100%. Amma ku kun yi kuskure. Kun bari an ga hotunanku. Sannan kuma an ga fuskokinku. Hotunanku sun yi yawo a social media. Zauna.
Idan mikiya.
Magol, wannan shine karo na farko da aka samu kuskure. Saboda haka muna neman afuwa.
Keep quiet! Kamar yadda dukanku kuka sani, muna da maradi na dindindin, amma ba ma da abokanai na dindindin.
Mogul, me kake nufi?
Rufe shafinku.
What?
Illolin mu dunkule mu fahimci dukkan cigaba ba za ya samu gare mu ba in ba mu har haɗa kanmu ba. Yaroba, Fulani da Ibo, Hausa sirrin cigaba shi ne mu tashi mu haɗa kai ba wariya. In mun ƙi Turawa su zo duk su wargaza mu gaba ɗaya. In sun karushe duk ƙasar musu su tattara dukiya. Mu sani fa su ba su dama ba, mu sani fa su ba su damu ba, mu sani fa su ba su damu ba da rugujewar Najeriya. Turawa su ba su damu ba da rugujewar Najeriya. Hadafinsu shi ne dukiya. Rashin haɗin kan mu makircin aduwanmu ne. Faɗa tsakanin mu cika burin magautanmu ne. Masu girman kan duniya kairinsu ne. Burinsu shi ne ruguje ƙasar mu. In sun haɗa mu faɗa su kwashe dukiyar mu. Don arzikin mu suke burin su shigo ƙasar mu. Masu jan kunne su ne matsalar ƙasar mu. Masu jan kunne su ne matsalar ƙasar mu. Mi hattara, mi hattara.